Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Khadijatu kashi na 26. Bismillahirrahmanirrahim. Sun ɗan ɗauki lokaci suna fira, tun Haidar yana murmushi har ya kai ga yana dariya. Suna haka wasu abokansa suka zo ganinsa. Da kuka Khadija ta isa gida, zuciyanta cike da zafin abin da Haidar ya yi mata. Babu kowa a falon, hakan ya bata damar nufan ɗakin Hajiya don ta yi mata kukan abin da ya zamto ita ce silansa. Salima ce kawai ta tara a cikin ɗakin tana danna wayanta. Tana ganin Khadija ta yi saurin tashi zaune. Lafiya kike kuka? Ina Hajiya? Tana faɗin Abba. Lafiya amma kike yin kuka? Yaya ne yake fushi da ni. Tana faɗan hakan ta juya ta fice ta bar Salimar da mamaki. Sai da ta nufi faɗin Abba, sannan wata zuciya ta rinka nuna mata kar ta je. Wataƙila Abban ba bai san da maganan ba. Idan kuma ya sani fa, me yasa za su rinka masa haka? Dubi halin da yake ciki, amma suke nema suka saka shi a wani. Zancen zuciyarta ne ya bata ƙarfin gwiwan shiga falon Abba. Yadda ta jiyo yana magana sama-sama, ta san ba lafiya ba. Don ba kasafai Abba yake irin wannan faɗan ba. Kis ɗin da ke hannunta ta ajiye a saman kujera, sannan ta yaye mayafinta shi ma ta ajiye shi. Sannan ta nufi ɗakin da take jiyo muryan Abba yana tashi ta kashe kunne. Kar ki kuskura, ko da wasa ne, ki abin da zai cutar min da ɗa. Kin yi duk abin da kika yi, na ƙyale ki, ba wai don ina tsoron ki ba, sai dan ina tunanin halin da zaki shiga idan na juya miki baya. Akan meye zaki saki matansa? Ke waye ne ya tilasta ni na sake ki? Ai kin fi kowa sanin yadda ƴan uwana suka tsare ki, amma na kula so ban bi ta kansu ba. To don meye ke zaki shiga rayuwansu ki hana su sukuni? Ki duba halin da yake ciki a yanzu. Idan ya ji wannan magana, me yake tunanin zai kasance? Tun da kunnuwanta suka soma jiyo mata maganganun Abba, ƙirjinta ya dinga bugawa da ƙarfi. Tambayan kanta ta soma yi, sakin Khadija Hajiya ta yi? Shi ne saƙon dama da ta aika mata? Ni kam dai na shiga uku. Shashsheƙan kukan Hajiya ne ya ɗauke mata hankali daga tunanin da take yi. Ina jin tsoron na rasa shi ne. Matuƙar ya ci gaba da zama da yarinyar nan, dole wata rana zai gane cewa ba ni ce na haife shi ba, ni kuma ba na son rasa ɗana. Wannan karan Abba ne ya ja dogon tsaki. Ba kya son ki rasa shi kike masa abin da kike masa? Ni dai na faɗa miki, duk abin da ya samu ɗana ke ce. Wannan karan hawaye ne suke zuba wa Khadija. Ta kasa tantance abin da kunnuwanta suka ji mata. Bata ankara ba ta kai hannunta ta murda ƙofar ɗakin ta shiga, bakinta da jikinta duk yana rawa. Abba ne da ke tsaye ya juyo ya kalle ta. Hajiya kuma ta yi saurin share hawayenta tana kallonta. A maimakon ta yi magana sai kawai ta juya tana kuka ta fice a cikin ɗakin. Tana jin yadda Abba yake kiranta amma ta kasa amsawa. Don ko ta dawo bata san meye ne za ta ce masa ba. Ita kanta ta kasa yadda da abin da ta ji. Ɗakinta ta dawo ta haye saman gado tana kuka. Kalaman da ta ji ne suke mata yawo a kanta. Bata fi minti 5 ba da shigowa cikin ɗakin Hajiya ma ta shigo. Sai ta mai da ƙofar ɗakin ta rufe, sannan ta nufo ta idanuwanta cike da hawaye. Khadija. Sai kuma ta kasa magana. Khadija ta kalle ta hawaye na zuba mata sannan ta ce mata, Hajiya, da gaske ne ba ke ce kika haifi Yaya Haidar ba? Cikin sauri Hajiya ta zauna a kusa da ita. Ni na haife shi, ni na haife ku dukkanku. Ɗana ne, ni ne na shayar da shi. Khadija ta girgiza mata kai. Ba gaskiya ba ne Hajiya, shi yasa kike masa abin da kike masa saboda ba ɗanki ba ne ba? Me yasa zaki saka masa matansa? Haba Hajiya, iyakacin biyayya yaya yana miki. Bai cancanci a ce kin saka masa da wannan ba. Kina masa hakan ne saboda kina ganin ba ɗanki ba ne ba? Idan shi ba ɗanki ba ne ba, mu kuma fa. Tas! Hajiya ta sauke mata mari da jajayen idanuwanta tana mata wani irin tsakurarren kallo. How dare you? Akan me zaki min magana a wannan siga? Ɗana ne, ɗan da ya daban da sauran ƴaƴa. Da shi ne a halin da ke a yanzu, da ba zai faɗa min haka ba. Kuma ki je ki faɗa masa cewa ba Hajiya ce ta haife shi ba. Za ki yi nadama, nadaman da baki taɓa yin irin ta ba a rayuwanki. Je ki faɗa masa.
Tana kaiwa nan ta juya ta fice. Sosai Khadija ta sha jinin jikinta don ta ga babu wasa a yanayin Hajiya, sai kuma tausayin Haidar ɗin ya kama ta. Maryam. A hankali take takawa kanta a ƙasa har ta kusa gurin da yake tsaye yana kallonta. Ƙasa ta yi da kanta ta kasa masa sallama. Sai kawai ta jingina a jikin motar ta ɗauke kanta. Murmushi da Tashirin ya yi, ya juyo yadda zai fuskance ta sannan ya ce mata, "Fushi ke yi da ni saboda na ce ina son muraya sunna ko? Saboda kawai na ce zan aure ki?" Kallonsa ta yi ta ɗauke kanta. "Ke yanzu Maryam bai kamata a ce kin yi tunani ba? Momi fa ke kaɗai ce ya gare ta yanzu. Ke kuma kin isa ki sa mata iyali ko domin ta yi farin ciki ta ji sanyi a zuciyanta. Kina mace za ta saka ki a gaba ne ta yi ta kallon ki ko me? Ni fa so nake na yi karatu." Ta faɗa cikin fushi. "Ni na ce zan hana ki karatu ne? Duk namijin da zai ce zai auri mace ya hana ci gaban rayuwanta, ai wannan ba masoyinta ba ne. Amma ai kana da mata ai ko? Sai kuma aka ce miki ba zan ƙara ba? Ni fa mijin mace huɗu ne, kuma haihuwa nake so. Matata ko ɓari ba taɓa yi ba tunda muka yi aure. Ni kuma sai aka ce maka haihuwa zan yi ko?" Ido ya kashe mata, sai sassauta muryarsa. "Ai sai an gwada akan san na ƙwarai ko?" Ba shiri ta rufe fuskanta tana dariya, ta nufi cikin gida tana faɗin, "Ni dai sai na yi shawara." Da kallo ya bi ta yana murmushi, har ta shige cikin gida, sannan ya shiga motarsa yana addu'ar. "Ya Allah ka ɗaura ni akan Maryam, ke ce kalan matan da nake so." Haidar. Abin arziki sosai abokansa suka bashi, daga masu siyayya sai masu bashi kuɗi. Sun sha fira sosai kafin suka masa sallama da fatan samun sauƙi. Yanzu kam ransa ya wanke yayi fes kaman ba shi ba. Ba ka ganin komai a fuskansa sai annashuwa. "Kana buƙatar samun sauƙi da wuri Haidar, saboda na ga alama kana kewan mu." Salim ya faɗa da fuskan zolaya wanda ya sa Haidar yin dariya. "Kai dai ka gyara magananka, kawai ka ce kuna kewata." Dariya suka yi dukkansu suna kallon ƙofan. Khadija ce ta shigo cikin ɗakin, ta jingina a cikin ƙofan bayan ta rufe, sannan ta ci gaba da yin kuka. "Me ya faru?" Salim ya tambaya. Murmushi Haidar yayi, ya labarta masa abin da ta yi masa har yake fushi da ita. Sannan ya kalle ta ya ce, "Shikenan, ya wuce, daina kukan." Da sauri ta ƙaraso kusa da shi ta rissina. "Ka daina fushi da ni? Wallahi ba zan ƙara ba." Kai ya ɗaga mata sai ta kwanta a saman jikinsa tana share hawayenta. Salim yana ta zolayanta amma bata kula shi ba, don abin da ya ishe ta ya ishe ta. Khadijatu. Sosai Khadijatu ta so Hajiya Aisha ta batta a nan, amma sam Hajiya Aisha ta ƙi yadda. Dan dama tana ganin ‘yar ɗan uwan nata tana cikin jin daɗi ne, belle kuma yanzu da ta ga halin da take ciki. Ba ma kamar yanda Dr. Nasir ya bata ƙwarin gwiwa akan zuwa da ita, saboda damuwa da take ciki da kuma ciki wanda yake zargin tana da shi. Duk da bai tabbatar ba tunda bai auna ba, amma a zaman da suka yi na gaisuwa, ya lura kuma ya fahimci tana ɗauke da ciki. Kamar fitar rai haka Jodo ta rinka kuka lokacin da za su bar ƙauyen. Tun tana yi ita kaɗai har sauran jama'a suka amsa mata, kowa zuciyarsa cike da tsumayi. A hanya da Nasir ya tsaya, ya siya mata yalo saboda ya lura da yadda take cin sa a gurin gaisuwa. Abin da da can bai dame ta ba. Ganin zai koma yasa ta kasa haɗe kwaɗayinta ta ce masa, "Don Allah ka siya min kwa." Sai kuma ta kasa ƙarasawa. Juyowa da Nasir yayi ya kalle ta. "Filfiri, ki faɗa min abin da kike so." Sai ta kalli Hajiya Aisha, sannan ta ƙarasa abin da take son faɗa cike da jin kunya. "Kwakwa zan ce." "Da me kuma?" "Shikenan." Kai, duk abin da ka gani ka siyo mata, ba magana ta yi ba, kai ma ka san ba ta yi ba, sannan kuma ka san lalura irin ta mai ciki. Hajiya Aisha ta faɗa tana dariya. Da sauri Khadijatu ta mai da kanta ƙasa cike da jin kunya, gabanta sai faɗuwa yake, tana maimaita kalmar ciki. Sai da ya kusan cika bakan leda da sayayyan kayan kwalama sannan ya dawo. Ya buɗe gidan baya inda take zaune ya miƙa mata. Sannan ya koma mazaunin direba ya ci gaba da tuƙin motansa. Ta gaban madubin motan yake kallon yadda take cin yalan. Murmushi yayi ya juyo ya kalle ta. "Ashe ba kukan gaske ba ne ba tunda kin iya cin yalo." Murmushi ta yi ta sunkuyar da kanta ta kasa cin yalon. Dariya yayi ya shafa kansa ya maida hankalinsa gurin tuƙinsa. "Har na tuna da rabuwanka da Malak, ka dinga kuka kamar wani ƙaramin yaro." Hajiya Aisha ta faɗa tana kallonsa tana masa dariya. Da sauri ya saci kallon Khadija ta madubi sannan ya ce, "Haba momi, ki daina faɗan haka mana, kar ta ɗauka da gaske ne." Dan murmushi Khadija ta yi, ta ci gaba da cin yalanta a hankali ba tare ta san yana kallonta ba. Tun da motar Dr. Nasir ta kunna kai haraban gidansu, Khadija ta ware ido tana kallon ginin gidan. Diyan take ganin kyawun gidansu Haidar sai ta ga wannan ya ci uban nasu. Nasir ne ya buɗe mata motar da kansa yana mata sanda zuwa. Wasu yara ne su uku suka zo suna musu oyoyo tare da riƙe hannun Nasir.
Ɗayar ne ta yi dariya, tukunna ta kalli Khadija, ta sake kallon Nasir ta ce, "Uncle, ina ka samo mata?" Dariya ya yi shi da Hajiya Aisha yayin da Khadija take kallon su. "Ke kowa kika gani mata? Wannan ƙanwata ce." Ya faɗa yana shafa kanta. "Wallahi uncle baka da ƙanwa." Ɗayar wacce tafi wancan ɗin girma da wayo ta yi magana. Tana ƙoƙarin karɓan jikan Hajiya. "Wannan ‘yata ce ta kaina, ni na haifi abata." Hajiya Aisha ta faɗa sannan ta kama hannunta suka nufi ciki. Nasir na biye da su riƙe da hannun Marwa, wacce ke laluban aljihunsa wai ya bata tsaraba. Saman kujera ya zauna riƙe da ita. "Baby Marwa, me yake damun ki? Gaisuwa fa muka je, ba aure muka je ba, ke tambaya ta tsaraba." "Ni dai sai ka bani." Ta faɗa tana maƙe ka faɗa. "Na baki labarin mutuwa?" Ta yi saurin rufe kunnuwanta tana kuka. "Momi, kin ga uncle ko?" Ya buge mata baki. "Ke, yanzu ki fara damun mu ko? Uwarki ta kawo ki, ta kawo mana jaraba." "Idan ta dawo sai na faɗa mata." "Sai me dan kin faɗa mata, ina tsoronta ne?" Hajiya ta tashi tana dariya. "Marwa, je ki kai mama na ɗakin baki, ta yi wanka sai ki kawo mata abinci." Da gudu ta je ta kama hannun Khadija. "Maman su Momi, zo mu je na kai ki ɗaki. Ai gara ma da aka yi kuskus tunda uncle baya son shi, kuma babu wanda zai dafa maka indomi don Ladi bata nan, sun tafi walima tare da mama." Ta ƙarasa tana yatsune wa Nasir. Kamar ya ce wani abu sai kuma ya yi ƙofa ya tashi ya fice. Da misalin ƙarfe 9, Momi ta shigo ɗakin da Khadija take zaune. Zaune ta tarar da ita, ta rungume hannayenta tana kallon tagan da ke wajen ɗakin. "A'a, mama na, sai kuma kika zauna a ƙasa? Tashi, tashi, babu kyau ki zauna a ƙasa kin ji? Ba a son mace tana zama a ƙasa ko kuma ƙarƙashin fanka ko kuma tana yawo babu takalma. Kada ki sake zama a ƙasa kin ji?" Momi ta faɗa tana zama a saman gado. Kai Khadija ta ɗaga mata sai ta koma saman gadon ita ma ta zauna. "Kin ci abinci ko?" "Eh, na gode." "Ba komai. Idan za ki kwanta, ki yi addu'a kin ji? Kuma kar ki yi tunani, kar ki saka tunani a cikin ranki. Kuma idan za ki kwanta, ki kashe wuta. Ba a so ana kwana da haske kin ji?" "Insha Allah." Momi ta yi murmushi ta shafa kanta, sannan ta tashi ta fita a cikin ɗakin. Falo ta dawo ta zauna a saman kujera tana fuskantar Nasir. "Ta yi bacci ne?" Ya tambaya yana wasa da remote. "A'a, a ƙasa ma na same ta tana zaune abinta." "Amma wallahi kin san mijinta ya ci amananta? Sosai ma, a ce ubanta ya mutu kuma ka saki yarinya don rashin imani? Amma wai ya san tana cikin nan kuwa? Waye sanar mishi? Shi yasa ba na son auren ƙauyen nan, ba son shi nake ba, ba wata tarbiyya ce da su ba. Tarbiyya ce bata ishe su ba, sai ga suna wulaƙanta mace yanda suke so. Amma yanzu ya za da cikin nata tunda mun riga mun zo da ita, wataƙila ma bai san tana cikin ba. Zai sani ai, don cikin nata yana kai wani matsayi zan sanar da shi. Yanzu ina so ne ta samu hutu ne, hankalinta ya dan kwanta, kar mu sake saka ta a cikin wata matsala. Amma ka auna ta don ka tabbatar in akwai cikin. Zan baki abu ki bata sai ta yi fitsari. Zan je da shi can asibitin sai na auna. Allah ya kai mu." Ta faɗa tana kallon shigowan Asifa. Da gudu ta zo ta rungumi Momi. "Oyoyo, mama na ta dawo. Ina kika je ne kika bar yara har sun yi bacci?" "Wallahi waliman Khadija na je, kin san ta haihu, shine nace Lada ta raka ni." "Momi, tana zagin ki ne fa, ai ta san sunan mamanki ne amma take faɗa." Sai a lokacin ta kalle shi. "Ina ruwanka, kai baka faɗa ne?" "Momi ya hanya, ashe za ku dawo?" "Eh, tun ɗazu muka dawo, kin ga yara su kama har sun yi bacci." "Hajiya sannu da zuwa, ya hanya ya kuma ƙarin haƙuri." Ladi ta faɗa, sai da Momi ta amsa mata sannan ta tashi ta shiga ɗakinta, wanda yake kusa da ɗakin da Khadija take ciki. Sai 10 da wani abu sannan mijin Asifa ya zo ɗaukanta ita da yaranta. A lokacin da yake wa Momi gaisuwar rasuwa wanda aka mata. Haidar. A hankali Hajiya ta ajiye kofin ti wanda Haidar ya gama sha da shi yanzu. Sai ta kai hannu ta shafa kansa tana murmushi wanda ya gagara ɓoye damuwanta. "Me kake so na zo maka da shi anjima?" "Fruit nake so mai sanyi." "A haɗa maka da madara?" "No, just fruit kawai." "Ok, zan zo maka da shi anjima." Daga haka ta tashi, ta haɗa sauran kayan breakfast ɗin ta saka a kwando sannan ta fice. Fitarta da minti 2 zuwa 3, Khadija ta shigo cikin ɗakin. Tana wani murmushi kamar munafuka. Ta zauna a kujeran tana kallon sa. "Ya dai sis, bakinki akwai magana ko?" Murmushi ta yi ta so matsa yatsan hannunta. "Wai yaya, yanzu idan aka ce ba Hajiya ce ta haife ka ba, ya za ka ji?" Dariya yayi, ya yunƙura ya tashi zaune. "Me yasa kika ce haka?" "Kawai dai na ga yadda take takura maka ne. Kuma idan aka ce ba ita ce ta haife ka ba, ya za ka ji? Ke ya za ki ji?" "Ni ai da bambanci tunda ni ba ta min komai." "Ni ma ai ba ta min komai. Kawai auren Khadija ne yasa ta canja min."
Kar abin da Hajiya take min ya sa ki fara tunanin ba ita ta haife ni ba. Ni kaina na kasa fahimtar dalilin da ya sa Hajiya ta tsani Khadija. Na ga na riga na faɗa wa duniya matata ce, kuma na san yau da gobe za ta saba da irin rayuwar da Hajiya take so, amma ta ɗauki karan tsana ta ɗaura mata. Shi yasa nake wannan tunanin, nake ganin kamar ba ita ce ta haife ka ba. Ki daina wannan tunanin. Na daina. Amma yanzu idan aka ce Hajiya ta saki Khadija, ya za ka ji? Wani kallo ya yi mata na son tantance abin da yake fita a bakinta. Khadija, akwai wani abin da ya kamata a ce na sani ne? No yaya, babu komai. Kar ki ɓoye min sis, kin sani na yadda da ke. Idan akwai wani abin da ya kamata a ce na sani, faɗa min, akwai wani abun ne? Ba komai. Shiru ne ya biyo baya, can kuma ta ɗago ta kalle shi. Amman yaya, yanzu idan a ce ina da miji, sai uwar mijina ta sake ni, sakin yayi? Dakan uku uku gabansa yayi, sai kawai ya kalle ta. Shi kenan dai Khadija ta ɓallo ma Hajiya ruwa. Ya kuke tunanin Haidar zai ɗauki wa'innan maganganun nata? Sannan kuma idan ba Hajiya ce mahaifiyarsa ba, wace ce mahaifiyarsa? Ku dai mu tara a kashi na gaba, da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Oh,
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Za na ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta sha faɗa idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.